بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: الباب التاسع في طهارة القلب من أدرانه ونجاسته. A wannan darasi da muke karanta littafin Muktasar Ighasatul Lahfan fi Masa'id Shaitan na babban malami Al-Hafiz Muhammad ibn Abi Bakar ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya, Allah ya masa rahama. Za mu tashi yau darasi na tara. Muna gabatar da darasi a wannan masallaci na Abdullahi bin Abi Zaid ko Al-Qayrawani a nan Kuntau a birnin Kano. Za mu tashi babi na tara, inda malaki ce: albabu tasi, babi na tara, fi taharatil qalbi, wanda yake bayani game da tsarkin zuciya ko tsarkake zuciya, min adranihi, daga dauda, wa najasatihi, da najasar da ke shiga zuciya. Malai ce: hadal bab, wannan babi, wa in kana dakhilan fi ma qablahu, duk da cewa yana iya shiga cikin babin da ya gabata, kama bayyana, kamar yadda muka yi bayani a baya, anna zakata la tahsulu illa bit tahara, cewa tsarki na zuciya baya samuwa sai da tahara. Dan a baya mun karanta, malam yayi bayani akan faɗin Allah ta'ala a cikin Alqur'ani: qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Da faɗin Allah ta'ala: qul khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Da ayoyi da suke bayani akan azzaka, tsarki kenan. To shine ma yake cewa tsarkin da ake bayani a waɗancan gurabe duka suna nufin tsarkin zuciya, kuma tsarkin zuciya sai an wanke zuciya daga dukkan dauɗa take samun tsarki. Fafarna bi zikri li bayani ma'ana taharati. A baya ya ce an yi bayani akan tsarkin zuciya, ya ce yanzu a wannan babi mun keɓance ambatan daudar zuciya da abin da ke tsarkake zuciya, wa shiddatil hajati ilaiha, da bukatuwar matuƙar buƙata ta bayi zuwa ga tsarkin zuciya, wa dalalatil qur'ani wa sunnati alaiha, da yadda alqur'ani da sunna suka yi nuni zuwa ga tsarkin zuciya, cewa bawa ya tsarkake zuciyarsa daga dukkan dauda da kazanta. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ce: ya ayyuhal muddathir, ya kai mai lulluɓa, qum fa anzir, ka tashi kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, ka girmama Ubangijinka, wa thiyabaka fatahhir, tufafinka kuma ka tsarkake. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce: ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Da yake bayani game da munafikai sai ya ce: ulaika, waɗancan, alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, su ne waɗanda Allah ta'ala bai nufin ya tsarkake zukatansu ba. Lahum fid dunya khizyun, a duniya suna da kaskanci, wa lahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma suna da azaba mai girma. Wa jumhurul mufassirina, mala ya ce taron malaman tafsiri, jumhurin su, mafi yawan su, min salafi, daga magabata, wa man ba'dahum, da waɗanda suke bayan su, sun tafi ala anna al-murada bi thiyabi hahuna, abin da ake nufi da faɗin Allah ta'ala wa thiyabaka fatahhir, ya ce alqalbu, suna cewa zuciya ake nufi. Wa thiyabaka fatahhir, ya ce malaman tafsiri jamhur, mafi yawan su, sun tafi akan cewa faɗin Allah ta'ala wa thiyabaka fatahhir, ma'ana ka tsarkake zuciyarka. Wal murad bi taharati, abin da ake nufi da tsarkakewa, islahul akhlaqi wal a'mali, gyara ayyuka, inganta ayyuka, inganta halaye, ɗabi'u, da kuma inganta ayyuka, shine ma'anan wa thiyabaka fatahhir, ma'ana ka inganta, ka gyara halayenka kuma ka gyara ayyukanka. Wa dhahaba ba'dhum fi tafsir hadhihi al-aya, amma wasu malamai sun tafi akan cewa tafsirin wannan aya wa thiyabaka fatahhir ila zahiriha, zahirinta ake nufi, shine wanda muka faɗa da farko cewa tufafi ake nufi, tunda thiyab da larabci ma'anarsa tufafi. Wa qala innahu amara bi tathhiri siyabihi min an-najasati, ayar tana umarni ne, Allah ya umarni a cikinta cewa a tsarkake tufafi daga najasa, allati la tajuzu ma'a as-salah, wanda bai halatta mutum yi sallah ba tare da najasa a jikin tufafinsa. Wa huwa qawlu Sirina wa Ibn Zaid. Wannan fassara ta cewa as-siyab ana nufin tufafi shine maganar babban malami Muhammad dan Sirina da kuma Ibn Zaid. Wa qala Ibn Arafa, wani malami Ibn Arafa shi kuma ya ce ma'anahu, ma'ana faɗin Allah ta'ala wa siyabaka fatahhir.
Ai nisa'uka tahirhunna, iyalinka matayenka ka tsarkake su, ka tsarkake matayenka, kada ka bari su fada cikin ainihin wato abin da yake na kazanta, na sabon Allah, na alfasha. Wa qad yukanna anin nisa'i bisiyabi wal libasi, domin Allah ta'ala yakan yi a kinaya, ma'ana yakan sakaya wajen ambatan mata, sai a ce da su siyab, sai a ce da su siyab, lullubi kenan ko, kamar yadda Allah ya faɗa cikin aya ta Bakara ko, hunna libasul lakum wa antum, kaga libas ana nufin iyalinka, an yi kinaya cewa suna lulluɓe ka, sai aka ce mata ake nufi. Qultu, babban malami al-Hafiz Ibn Qayyim ya ce al-ayatu ta'ummu hadha kulluhu, ayar tana iya ɗaukan dukkan wannan ma'anonin, ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake tufafinka, ka tsarkake iyalinka da albasha, duk yana iya ɗaukan wannan ma'ana din. Yace wa tadullu alaihi bi tariqi at-tanbih wal luzum, kuma tana nuni zuwa ga cewa in ka ce fassarar zuciya ne, to at-tanbihi wal luzum, ma'ana kamar akwai tambihi, nusarwa da cewa ana nufin zuciya ne, bal ma ya ce akwai luzum, domin ai in ka tsarkake tufafinka amma zuciyarka tana da ƙazanta, kaga bai amfani ba. Dole asalin zuciya ita ce cibiyar da ake so ka tsarkake tun farko. In ta tsarkaka, to kuma ragowar da jiki da tufafi da gurbin sallah ibada sai a yi ne a tsarkake. Yace in lam tatanawal dalika lafzan, duk da cewa asiyab lafazin ba yana nufin zuciya ba ne, amma lazamin siyab din in an ce ka tsarkake yana nufin zuciya, saboda in an tsarkake jiki ba tsarkake zuciya ba, kaga bai yi amfani ba. Fa innal ma'mura bihi in kana taharatu alqalbi, domin abin da ake umarni in ya zamo tsarkake zuciya ne, fa taharatu thawbi wa tibi maksabihi, tsarkin tufafi da tibi maksabihi, wato neman tufafi ta hanyar halas, ya ce takmilul lizalika, cikawa ne, kamala ne. Domin misali idan aka ce a tsarkake zuciya, in zuciya ta tsarkaka, to ragowar tsarkin jiki da tufafi ai kamala ne kawai, ciko ne. Alhali in akasi ne, kaga ya zama ba ma'ana. In zuciya ba ta tsarkaka ba, to ko tufafi ya tsarkaka ba zai yi amfani ba. Yake cewa fa inna khubsal malbasi, domin dauɗa ta tufafi, yuksibul qalba hay'atan khabitha, yana tasiri a cikin zuciya, zuciya ma tana samun hay'a mummuna, ta samu tasiri na wato kazantar tufafi. Kama inna khubsal mat'ami, kamar yadda wato mutumin da zai ci abinci mummuna, abinci kazantacce shine haram, ya ce yuksibuhu zalika, shi ma yana tasiri akan zuciya. Idan mutum ya ci abinci na haram, to zai masa tasiri akan zuciya, ta zamo ba ta da tsarki, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, ya ce summa zakara ar-rajula yutilu safara, ma'aikin Allah ya ba da labarin wani mutum da yake tsawaita tafiya, ash'atha aghbara, yayi gizo da suma, yayi kura a jikin saboda dogon tafiya, ya muddu yadayhi ila sama, ya daga hannu yana roƙon Allah, yana addu'a a wannan yanayi da ake karɓa addu'a, cewa matafiyi ne, cewa yayi doguwar tafiya, ya bar gida har ya tara suma, duk yayi ƙura, duk wannan dalilai ne na karɓa addu'a. Yana kuma tawassali da sunan Ubangiji, ya Rabbi, ya Rabbi. Amma sai maki Allah ya ce wa mat'amu haramun wa malbasu haramun wa ghuzziya bil haram, sai ce fa anna yustajabu lidhalik. Tufafin sa haram ne, abincin sa haram ne, an ci da shi da haram, yaushe za a sha addu'arsa? Ba za a karɓa ba. Dan me? Shi tasirin waɗannan yana tasiri a asalin zuciyar bawa. Shine malai yake cewa kama anna khubsal mat'ami yuksibuhu dalika, idan mutum yana cin haram to yana tasiri a cikin zuciyarsa, yana sa zuciyar ta zanto kazantacciya. Wal maqsud, malai ce abin da ake nufi, anna taharata saubi, cewa tsarkin tufafi, wa kaunuhu min maksabi tibin, ya zanto daga halas aka samu wannan tufafi, huwa min tamami taharatil qalbi wa kamaliha, yana daga cika na tsarkin zuciya da kamalarta. Wato zuciya abubuwa na zahiri suna tasiri a kanta, shine abin da hadisi ya ambata, cin abinci, sanya tufafi da makamantan irin waɗannan. In ya zama mai tsarki ne na halas, zuciya ma sai ta kyau. An gane ko? Amma duk yayin da ake cin haram, ake sanya tufafin haram, ake mu'amala da haram, to yana tasiri akan zuciya, zuciya ma sai ta zamo ta samu kazanta da lalacewa. In kuma ya zanto mai kyau, zuciya sai ta zanto ita ma mai kyau. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Waɗancan munafikai su ne irin waɗanda Allah ta'ala bai yi nufin ya tsarkake zukatansu ba. Aqiba qawluhu ko aqiba qawlihi, ya faɗi wannan ne bayan ya faɗi cewa samma'una lil kadhibi, Yahudawa kenan, suna wato sauraron ƙarya, suna karɓar ƙarya, zuwa faɗin Allah ta'ala yu'arrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'i, suna caccanja zancen Allah a wajen da yake ba bigiransa ba, suna caccanja ma'anoni na zancen Allah. Bayan ya faɗi wannan ne sannan sai ya ce ula'ika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, irin waɗannan su ne wanda Allah bai yi nufin ya tsarkake zukatansu ba. Sai ya ce wannan mimma yadullu, yana daga abin da ke nuni ala anna al-abda, cewa bawa idza atada sama'al batil, idan ya saba jin ƙarya, magana da take ba mai ta gaskiya ba, wa kabuli kuma yana karɓarta, aksabahu dhalika ta'rifan lil haqqi amma wadi'i. Wato yawan jin ƙarya har ma ya zanto ana iya karɓarta, magana take ba gaske ba har a yadda da ita, to yakan sanya mutum ya tuka canja magana daga bigiranta, yana canja ma'anoninta. Fa innahu, wato yadda al'amarin yake, idza qabila al-batila, idan mutum yau da gobe ana ta faɗin abin da yake na barna yana karɓa, ahabbahu wa radiyahu, har zai so ƙaryar da barnar kuma yarda da ita. Fa idza jaa al-haqqu bi khilafihi, yayin da gaskiya ta zo sabanin abin da isa baji na barna na ƙarya, raddahu, sai iki karɓar gaskiya din, wa kadzabahu, sai ya ƙaryata gaskiya din, in kadara ala zalika, in ya sami iko, wa illa, in kuma bai sami ikon kore ƙarya ce bai yadda ba, harrafahu, sai i canja ma'anar gaskiya, kama tasna'ul jahmiyatu bi ayati sifati wa ahadithiha, kamar yadda wata ƙungiya ta yan bid'a jahmiya su sun rasa yadda za su yi da alqur'ani da ya kawo sifofin Allah. Allah ya ambaci sifofinsa a cikin alqur'ani, su kuma jahmiya sai suke cewa Allah ta'ala ba yi da wata sifa, ba yi kuma da sunaye, duk sun kore, suka ce Allah ba yi da suna, ba yi da sifa. To amma gashi Qur'ani ya ambata, ya za su yi da shi? Sai suke canja ma'anar, tunda ba yadda za su kore alqur'ani. To yau da gobe yawan jin ƙarya shi yake sa har mutum ya karɓe ta, har kuma in ta zama jiki, in gaskiya ta zo sai ka ga mutum yana kore gaskiya, sai ya ƙi karɓar gaskiya. In kuma ya ga ba yadda zai da gaskiyar, sai ya riƙa canja mata ma'ana. Shine abin da ya faru da 'yan shi'a kenan. Kaga 'yan shi'a asalin aƙidar abin da ya faru a cikinta shine ana yawan nanata abin da yake ba gaskiya ba, abin da Qur'ani ya yi raddinsa. Yanzu Qur'ani ya kawo sura a cikin suratul Nur, Allah ya kawo ayoyi da ke bayanin Nana Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, ta barranta daga dukkan wata tuhuma. Qur'ani ya je kawo jerin ayoyi, amma duk da haka yan shi'a suna cewa Nana Aisha suna tuhumarta da alfasha, alhali Qur'ani ya tsarkake ta. To ya za su yi da ayoyin da Qur'ani ya zo da shi? Sai su riƙa canja ma'anar. Kowa ya san waɗannan ayoyi Allah ta'ala ya saukar da su ne game da mas'alar munafukai da suka tuhumi na Aisha Ummul mu'minin da albasha. Allah ya kore wannan. Saboda haka sai su riƙa canja ma'anar tun daga ayoyin suna nan, kuma kowa ya san dalilin saukar su, sai su canja su ce ba haka ba ne. Qur'ani ya sauka da ayoyin da ke nuna sahabban manzon Allah sallallahu alaihi mutanen kirki ne, radiyallahu anhu wa radu anhu, radiyallahu anhu wa radu anhu. Qur'ani cike yake da gurabe ayoyi da dama. Ya za su yi da wannan? In aka ce su waye Allah ya ce wannan, laqad radiyallahu anil mu'minina id yubayi'unaka tahta ash-shajarati, su ake nufi? Laqad, Allah ya ce tabbas, haƙiƙa, radiyallahu, Allah ya yarda, anil mu'mina, ga mu'minai, id yubayi'unaka, ya gaske maka mubaya, tahta shajarati, a ba a ƙarƙashin wannan bishiya, Allah ce ya yarda da su. Sai a ce to da Allah su waye suka yi mubaya? Su ne dai waɗannan bayan Allah ɗin. To sai ce a'a, ai daga baya Allah ya fasa. To kaje inda matsalar take. Duk wancan ayoyin afallahu anka ko afallahu anhu, wa kad abin nan qur'ayoyin da suke nuna cewa Allah ya musu, wa laqad afallahu anhu, Allah ya musu afwa. Sai ce a'a, wannan ai da da farko ne, amma daga baya an yi ne, Allah ya fasa. Subhanallah, a ina ya fasa din? To ku kawo mana ayar da ya ce ya fasa. Kaga ga aya ba yadda za a yi da Qur'ani sai suka canja ma'anar. To wannan shine batil, ma'ana yau da gobe yawan faɗan abin da yake ba na gaske ba, na ƙarya, tuhumar ƙarya game da sahabbai, Cewa sahabbai sun yi kaza, sahabbai sun yi kaza. To duk wanda ya shiga irin wancan tafarki za a yi ta nanata masa wannan magana tun yana jin zuciyarsa ba ta karɓa har ta zamo tana karɓa. To idan aka ce aka masa ayoyin Qur'ani, aka ce to kai dakata, ya za ka yi da waɗannan ayoyin? Sai ka ga ya yi ƙoƙarin raddin su, ya ce a'a, shi bai yadda ba. Kamar ya baka yadda ba, Qur'ani ba ne? Ai ga Qur'ani. Sai ya ce a'a, to ai ba haka ake nufi ba. Saboda me? Yawan jin ƙarya da kuma abin da yake batil, in ya shiga zuciya ya zauna, to sai zuciya ma ta ƙi karɓar gaskiya, ta riƙa raddin gaskiya. Idan kuma ba yadda za ta kore shi, to sai ta riƙa canja masa ma'ana. Saboda ba yadda aka iya, in gaskiya ta tabbata, to ita zuciya kuma ta riga ya ta ƙazanta da abin da yake na sama albatil, jin abin da yake na barna, to sai ta riƙa canja abin da yake na gaskiya. Shine abin da Yahudawa suka yi. Yahudawa, Allah ta'ala ya saukar da ayoyi a cikin Alkur'ani da yake bayanin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayanin sifofinsa da inda zai yi hijira da sauransu. Kaga da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbata shine, kuma bayan bincike sun san inda suka je nan Madina, nan ne inda Allah ta'ala zai aiko manzon, saboda sun gani a littafinsu. To amma a ƙarshe da Allah ya aiko manzon, ya suka yi? Sai suka yi raddi, saboda zuciyarsu ta riga ya ta kazanta da wato sama albatil. Shine dai wannan ayoyin da Allah ta'ala yake bayani, sama'una likadhib akaluna lisuhut, a cikin jerin ayoyin da suna yawan wato gaya wa mabiyansu, su Yahuda malaman kenan, cewa annabi sallallahu alaihi ba shine ba annabin gaskiya, har ya zama ya zauna a cikin zukatansu. To ya za su yi da ayoyin da Allah yake bayanin cewa Allah zai aiko manzon Allah ga sabobinsa, kuma akwai a littafin su, sai suke canza ma'ana? Shine Allah ya ce yu'arrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'i, suna caccanja kalmomin Allah, abin da Allah ya faɗa suna canja masa ma'ana. To shine Allah ya ce ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Irin waɗannan su ne wanda Allah bai yi nufin ya tsarkake zukatansu ba. Saboda me? Wato barna ta riga ya ta kankama a zuciyar, jin barna da karɓar barna ta riga ya ta zama jiki ga duk yadda za a gaya musu gaskiya ba za su iya fahimta ba. Malai ce shi ya kawo misali da Jahmiya. Jahmiya suna korewa Allah sunaye da sifofi. To amma Qur'ani ya riga ya zo cewa Allah ta'ala yana da sunaye da sifofi, ya za su yi da shi? Sai suke canja masa ma'ana. Kama annal munharifina min ahli al-iradati lamma lam tadkhula qulubuhum ta'awwadu bis sama'i shaytani an sama'i al-qur'ani al-imani. Kamar yadda malai ce kama annal munharifina, kamar yadda wayanda suka karkata gabarin gaskiya, min ahli al-iradati, ga waɗanda ba sa nufin karɓar gaskiya din, lamma lam tathura qulubuhum, yayin da zukatansu ba tsarkaka ba, ta'awwadu bis sama'i shaytani, sai suka canja da jin abin da yake na shedan, an sama'il qur'anil imani, a madadin sauraron alqur'ani wanda yake shine Allah ya saukar. Akwai mutanen da zukatansu sai rigaya sun kazanta da jin abin da yake ba na Allah ba, shine wannan kaɗe-kaɗe da abubuwan da suke na barna da ake yadawa, har sai ya zamo ya cike zuciyarsu. In ana karanta musu alkur'ani ba sa buƙata, ba sa yarda su saurara. Sun maye gurbin qur'ani da sauraron ne waƙe-waƙe da abin da yake na ainihin wato abin da yake na barna ya riga ya zauna a zukatansu. Da yawa za ka tadda wasu mutane Allah ya jarrabe su, ba za su iya sauraron qur'ani ba, amma kaɗe-kaɗe kan za su iya sauraro babu adadi. Kullum za ka tadda ko dai akwai abin kunne suna sauraron kaɗe-kaɗe, ko a mota, ko a gida, ko a me, su suna jin kiɗa, zuciyarsu ta yarda da wannan. Amma ana sa musu qur'ani sai su ji me? Su ji ba sa so. Dan me? Sun musanya gurbin qur'ani da wancan abin da yake na barna. Qala Usman Ibn Affan, malai ce Usman Ibn Affan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yadda, ya ce law tahurat qulubuna, da a ce zukatanmu sun tsarkaka, lama shabi'at min kalamillah, da bata kosa da zancen Allah ba. Duk zuciya mai tsarki ba ta kosawa da zancen Allah. Kullum tana so a karanta mata alqur'ani, kullum tana so ta ji abin da yake na Allah na annabi. Saboda me? Zuciyar mai kyau ce. Amma idan ta samu dauɗa ba, da sako da shubha da rashin da'a biyayya ga Ubangiji, sai kaga duk abin da yake na Allah da annabi Qur'ani ba ta so. Duk inda za a yi abin da yake na Allah ne sai ga ya kauce. Zuciyar ta riga ta kazanta da abin da yake na sabon Allah. Amma zuciya mai tsarki, zuciya lafiyayya, so take ta ji ma ana karanta alqur'ani sai ta ji daɗi, sai ta ji farin ciki. So take ta ji ana karanta abin da yake na addini sai ta ji daɗi, sai ta ji farin ciki. Alamar tsarkin zuciya kenan.
Kenan muna iya gane ma'aunin cewa ya zuciyar mu take kenan, ko mai tsarki ce ko akwai matsala a ciki. Tsarkinta shine ya zama muna son mu riƙa jin abin da yake na addini, na Qur'ani, na abin da yake addini. To duk yayin da zuciya ta zamo tana son waɗannan, alamar tsarkinta kenan. Amma duk yayin da zuciya take kin irin waɗannan abubuwa, duk da yayin da ta ji Qur'ani ko ta ga abin addini ba ta so, to akwai matsala a cikinta. Kamar yadda wani daga cikin manya-manyan 'yan siyasa aka yi masa shaida da wannan, ya ce aka ce in kana so ka ga damuwarsa to ka shigo wajensa da gemu, yana ganin ka za a gane a fuska baya so, ko irin wando a ɗage ɗin nan, yana ganin wannan sai ka ganin shi ya ɓaci, saboda shi kawai abin da yake ki kenan, kuma shi yake so ya mulki mutane. Akwai su irin waɗannan da yawa, akwai su suna ganin alamar addini sai ga fuskar ta canja, sai ganin su ya ɓaci. Alamar zuciyarsu ba ta da kyau kenan, ba sa son abin da yake na addini. Ko ba irin waɗannan kaɗai ba, hatta a guraben da ake kasuwanni ko wajejen mu'amaloli, za a ga mutum yana ganin irin mutane masu addini ɗin sai ganin shi ya ɓaci. Yanzu za a zo a fara mana, a ce mana za a yi wa'azi, yanzu a fara ce mana kaza kaza, sai ga baya so, ya fi son ya sheƙe ayarsa. Kaga zuciyarsa ba ta da kyau kenan. Duk abin da ya gani na addini yana jin damuwa, yana jin wani kunci a zuciyarsa. To wannan alamar zuciyarsa ba mai kyau bace. Zuciya mai kyau ita ce duk yayin da ta ga abin da yake sha'ar na Ubangiji, abin da yake na Allah ne, za ta ji daɗi. Kamar yadda wani baya so ya ji kiran sallah sai ya ji damuwa. Kaga duk wanda baya son zikiri, baya son ko suka ba, zuciyarsa ba ta da kyau, ba ta da kyau. Malai ce fal qalbu tahiru, zuciya mai kyau, li kamali hayatihi, saboda cikar rayuwarta, wa nurihi, da hasken da ke cikinta, wa takhallusihi min al adrani, cewa ta tsarkaka daga Dauda, wal khaba'isi, da abin da yake mummuna, la yashba'u min alqur'ani, ba ta kosawa daga alqur'ani. Duk zuciya rayayya ita ce mai tsarki. Fal qalbu tahiru, zuciya tsarkar mai tsarki. Ya tsarki yake? Yace li kamali hayatihi, domin cikar rayuwar zuciyar, wa nurihi, da hasken da ke cikinta, wa takhallusihi min al-adrani wal khaba'isi, yanda zuciyar ta tsarkaka daga Dauda da abin da yake mummuna, la yashba'u min alquran, wannan zuciya ba ta koshi da alqur'ani, kullun so take ta ji alqur'ani. Wala yataghazza illa bi haqa'iqihi, zuciyar ba ta wato samun rayuwa sai da abin da yake na haqa'iq na alqur'ani, ma'ana abin da alqur'ani ya zo da shi. Wala yatadawa, ba abin da yake warkar da wannan zuciya illa bi adwiyatihi, sai da adwiya, maganin da ya zo a cikin alqur'ani, da Allah ta'ala ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Amma sai ya ce wala yazidu zalimuna illa khasara. Ba azzalimai ba abin da yake kara musu sai nadama da hasara, saboda duk yanda aka karanta alqur'ani ba sa so. Amma zuciya mai kyau, to qur'ani shifa ne, waraka ne ga wannan zuciya. Saboda haka tana samun waraka da abin da ya zo a cikin alqur'ani na wato magani, shine abin da yake warkar da zuciya daga Dauda ta munafurci, Dauda ta shirka, Dauda ta duk abin da yake na sabo. Bi khilafil qalbi alladhi lam yutahhiruhu Allah, sabanin zuciyar da Allah bai tsarkake ta ba, fa innahu yataghazza min al-aghziyati allati tunasibuhu. Zuciya kazantacciya ita ma tana da abincinta, kamar da zuciya mai tsarki tana da abincinta. Me abincin zuciya mai tsarki wanda yake raya ta? Alqur'ani, zikiri, ambatan Allah, bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yin abu na addini, sai ka zuciya ce ta rayuwa. Waccan kuma kazantacciya ita ba wannan ne maganinta ba, ba wannan ne abincinta ba. Abincinta shine kaɗe kaɗe, ko ba haka ba? Yawwa, kullum za a ji Bob Marley, ko kuma a ji abin nan country music na America, ko kuma abin nan, kowa da irin tsiyar da yake so. Wani jazz yake so, irin wannan kiɗan nan na hauka hauka, shi ne ake cewa jazz. Zaka ji ana ta shi ba ma da wata ma'ana, amma wani haka shine abincinsa. Wani kuma wani country music, akwai irin abin nan ɗin cowboy ɗin America ɗin nan, suna da wani kiɗa da suke wai sunan shi country, irin na abin nan ɗin ƙauyawan America. Shi kuma wai ana wai shi wai yana hankali ake yin sa, wai shi yake jin daɗi. In ka sa masa Qur'ani sai ce shi bai ji daɗi ba. Amma haka sa irin kiɗan su country music, wani a hankali ake, sai ce kai, sai ta kada kai. To kaga shi irin abincin zuciyarsa kenan. Wani kuma gashi nan irin abubuwa dai iri iri. Wani kuma irin kaɗe kaɗen mutanen abin nan ɗin nan na Hausa ɗin nan, na soyayya soyayyar nan, shi kuma shi yake holiya da shi. Amma in ka ce Qur'ani sai ce a kowa da abin da ya dace da shi. Zuciya mai lafiya, mai imani, Qur'ani shine abin da ya dace da ita, zikiri, duk abin da yake na alheri yana so. Amma zuciya mai kazanta ita kuma wancan abin take so, ba ta son Qur'ani, ba ta son wa'azi. Akwai wanda in ka samu wa'azi duk sai ka takura masa.
Ba zai yi haƙuri ba, sai ya ce shi wallahi shi baya jin daɗin wa'azin nan. Shi subhanallah, me yasa? Kawai zuciyar ba ta so, ba ta samun nutsuwa. To me kake so? Ya ce a sa masa waƙoƙin abin nan, wane ne irin wayannan mawaƙan zamani? To in an sa sai ce yawwa, to shi ne daɗinsa. Ko shakka babu akwai matsala zuciyarsa. Wallahi akwai su malam, da gaske wallahi. Akwai wanda shi in kana so ka takura masa ka sa Qur'ani ko ka sa wa'azi, za ga duk ya kasa abin nan, sai ya tashi ba wajen. Zuciyar ba abincinta ba ne wannan. Wani kuma in ka sa wannan sai ya tashi ba wajen shi kuma, saboda zuciyarsa ba za ta huta da wannan kaɗe-kaɗe ba, sai ya ji duk hankalinsa ya tashi. Shi kuma Qur'ani yake so, wa'azi yake so, 24 hours baya gajiya. Sai a yi ta mamaki. Kana so ka samu wannan labarin, ka je ofis na gwamnati ka je. Wani yana da FM ɗinsa, in ya je tun ƙarfe 8 ko 9 ofis har sai ƙarfe 3, wallahi kawai kaɗe-kaɗe yake ji. Wani ma a cikin abin da ake sa memory, kiɗa ne zalla awa iya awannin zamansa. Ce to kai ba ka jin Qur'ani ko wa'azi? Gashi ka san irin aikin gwamnati, aiki ne na zaman awa 7, aikin minti 30 ne, ragowa awa 6 da rabi duk zaman banza ne, sai jin kiɗa, sai hira, yawo ofis ofis, aikin mu kenan na gwamnati wallahi malam. To sai ka ga mutum yana ta neman abin yi, ina ma a ce ya haddace Qur'ani a wajen, ina ma a ce ya riƙa izu ɗaya ɗaya, izu rabin izu, shafi wane ne, a'a shi bai iya wannan ba. Wallahi malam akwai wanda in ka je ofis na kiɗa ne zalla iya zaman sa a ofis. Sannan in ya dawo gida ma aikin kenan, a mota ma aikin kenan, ina Qur'ani ina wa'azi, ba nashi ba ne. Saboda haka ma ne ce kowace zuciya tana wato rayuwa ne da abin da ya dace da ita. Fa innahu yataghazza min al-aghziyati allati tunasibuhu bihasabi ma fihi min an-najasati, gwargwadon kazantar da ke zuciyar, gwargwadon yadda zai nemi irin waɗannan abubuwan da yake sabanin na addini. Fa innal kalban najis, domin zuciya mai najasa, kal badanil alil marid, daidai take da jiki wanda yake mai cuta, wanda bai da lafiya. Al-alil al-marid, wanda bai da lafiya. La tulaimuhu al-aghziya allati tulaimu sahih, baya son abincin da mai lafiya yake ci, shi ba irin wannan yake so ba. Kowane gwargwadon rashin lafiyar mutum, gwargwadon abincin da in rashin lafiya yawa ma ai ba a cin abinci kwata-kwata. In kuma aka fara dan samun sauƙi sai dai a yi ta dabaru wajen cin abinci, saboda jikin ba kowane abinci zai karɓa ba. Amma kana lafiya ba, an kawo shinkafa da wake zai tafi, an kawo tuwon abin nan masara da miyar kuka sai a yi ta mamaki, kai to ai lafiyar kalau, komai yana tafiya. Amma in ba lafiya ba, duk abin da aka wanda kake ganin ma an kai lafiya kana sai ka ce ba ka so. Gwargwadon yadda jiki ke da lafiya, gwargwadon yadda yake karɓa abu mai kyau, gwargwadon yadda baya da lafiya, gwargwadon yadda baya so. To wannan misali malam ya kawo. Wa dallat al-ayatu ala anna taharat al-qalb, ayat da muka karanta ta nuna cewa tsarkin zuciya mawqufatan ala iradatillahi, yana ginuwa ne akan nufin Allah ga wannan mai zuciya. Allah ne yake maka tawfiki, ya yi maka katari, ya datar da kai zuciyarka ta zamo mai kyau, sai ka so abu mai kyau. Daga waye wannan? Daga Allah. Domin Allah ce yayi ulaika alladhina lam yuridillahu, su ne wanda Allah bai yi nufi ba, bai so ba an yutahhira qulubahum, ya tsarkake zukatansu. Saboda haka sai suka fada cikin ne, cikin kazanta a zuciyarsu. Ashe tsarkin zuciya daga waye? Allah ne. Allah ne yake nufatar ka zuciyarka ta zama mai tsarki ko kuma akasin haka. Shine yake cewa wa dallatil aya, ayat da makaranta ta nuna cewa ala anna taharatul qalb, cewa tsarkin zuciya mawqufatun ala iradatillah, yana dogaro ne akan nufin Allah. Wa annahu subhanahu wata'ala, shi kuma Allah mai girma da buwaya, lamma lam yurid an yutahhira qulubal qa'ilina bil batil, yayin da bai yi nufi ba ya tsarkake zukatan masu barna, masu faɗin barna, al-muharrifina lil haqqi, wanda suke juya gaskiya, lam yahsul laha tahara, sai ya zanto zukatansu ba su da tsarki. Da yake su ma ba su nufaci tsarkin ba, sai Allah ya hukunta musu mai tafiya a cikin kazanta. Shine faɗin Allah ta'ala, falamma zagu azaga Allahu qulub. Su ne asali dama ba su yi nufin alheri ba, sai Allah kuma ya ƙyale su akan abin da suke nufi. Da sun nufaci alheri, da ko Allah ya tsarkake musu zuciyarsu. Wala yasihu an tufassara al-irada huna bil irada ad-diniyya. Da aka ce ulaika alladhina lam yuridillahu, su ne waɗanda Allah bai yi nufi ba an yutahhira qulubahum. Ashi al-irada akwai irada kauniyya, akwai irada diniyya. Me irada kauniyya? Shine abin da Allah ya hukunta bisa kaddarawarsa.
Me irada diniya? Shine abin da Allah ya hukunta a shari'arsa, shine irada diniya na shari'a kenan. Amma irada kauniya kuma shine abin da Allah ya hukunta bisa kaddarawarsa. Sai ma yake cewa a wannan aya da ingantuwa an tufassara al-irada hauna bil irada diniya, a fassara irada nufin Allah a nan cewa nufi ne na shari'a, cewa Allah ya saukar da shari'a kuma ya so ya nufaci bayi su aiki da ita. An gane ko? Ba ita ake nufi a nan ba, irada ɗin kauniya ne, cewa Allah ya riga ya hukunta musu bisa kaddarawarsa cewa su zukatansu ba mai kyau bace. Shi yasa ma idan an zo ana gaya musu alheri ba sa fahimta, dan kauniyan bisa kaddara Ubangiji dama zukatansu ba mai kyau bace. Wa hiya al-amr wal mahabba, irada diniya shine abin da Allah ya umarni kuma yake so. Fa inna subhanahu wa ta'ala, domin Allah mai girma da buwaya, kad arada zalika lahum amran wa mahabbatan. Allah a shari'arsa ya nufaci waɗancan cewa kada su ji abin da yake na barna ko su bi. A shari'a kenan, ai Allah ya hana bin abin da yake na barna, Allah ya hana jin abin da yake na barna. Wannan kenan irada diniya. Lam yurid, Allah baya nufin, bai yarda ba cewa a riƙa bin abin da yake na barna ko ana sauraro. Amma a nan yana nufin irada ce kauniya. Lam yurid minhum kaunan, Allah bai yi nufi ba a kaddara wasu waɗannan mabarnata su saurari gaskiya su karɓe ta ba, domin dama zukatansu ba masu kyau ba ne. Fa arada taharata lahum, bare Allah ya yi nufin tsarki gare su. Walam yurid wuqu'uha minhum, dama Allah bai kaddara za su iya sauraron gaskiya ba, domin tun asali zukatansu ba masu kyau ba ne. Lima lahu fi dhalika min hikmati. To me yasa Allah ya kaddara wannan? Yace malam ya ce akwai hikima ta Ubangiji, allati fawatuha akra ilayhi min fawati taharati minhum, wanda dama Allah ta'ala bai kaddara ba cikin hukuncinsa cewa waɗannan su tsarkake zukatansu, domin dama 'yan wuta ne, dama 'yan wuta ne. Shi yasa duk abin da za a yi musu na wa'azi ba za su fahimta ba. Dan me? Dan Allah bai yi nufin ya tsarkake zukatansu ba kaunan tun asali. Amma ba a nufin cewa abin da suka yi daidai ne, abin da suka yi Allah lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. A duniya suna da kaskanci, a lahira suna da azaba mai girma. Kenan duk wanda suke masu kazantar zuciya, hukuncin su a duniya shine kaskanci. Allah ya rubuta musu kaskanci, a lahira kuma Allah ya rubuta musu azaba mai girma. Da asabi najasati kalbi wa khubsi, kuma wannan gwargwadon kazantar zuciya da kuma barnar da ke cikinta ne hukuncin wannan yake tabbata. Wali haza, dan wannan ne harama Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta aljannata ala man fi qalbihi najasa wa khubs. Duk wanda zuciyarsa akwai kazanta ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda zuciyarsa akwai kazanta ba zai shiga aljanna ba. Wala yadkhuluha illa ba'da tibihi wa tuhrihi. Imma zai shiga aljanna sai an tsarkake shi, an wanke zuciyarsa. Fa innaha daru tayyibina, aljanna gidan masu tsarkin zuciya ce. Aljanna gidan masu tsarkin zuciya ce. Wali hada yuqalu lahum, shi yasa ma a ranar alkiyama za a ce da yan aljanna wanda za su bi aljanna sai a ce tibtum fadkhuluha khalidina, kun tsarkaka shi yasa ku shiga aljanna kuma ku dawwama a cikinta. Kaga sai da aka musu mukaddima da me cewa dan kuna da tsarki shi yasa aka ba ku aljanna. Kenan mai kazanta zai shiga aljanna? Ba zai shiga ba. Kazantacce mai kazantar zuciya ba sai mai tsarkin zuciya. Shi yasa kamar yadda malam ya ce kazantar mataki mataki ce. Akwai wanda zai je lahira kazantar dama 100% su ne mushrikai, su wannan ba za su shiga aljanna ba kwata kwata. Akwai wanda zai je da kazanta da sai an wanke shi a wuta kafin ya shiga aljanna, amma dai ba za a shiga da dauda ba sai an yi mai an wanke zuciya. Shi yasa Allah ya ce tibtum, kun tsarkaka yan aljanna, fadkhuluha khalidina, ku shiga aljanna ku dawwama. Ai udkhuluha bisababi tibikum, ku shiga aljanna dan ku masu tsarki ne da sababin tsarkin ku. Wal bisharatu inda al maut, kuma Allah ta'ala zai aiko mala'ika ko mala'iku su yi bishara ga wanda zai mutu mai tsarkin zuciya, amma duna gairihim, duk wanda ba da tsarkin zuciya shi ba za a masa wannan bisharar ba a yayin mutuwa. Kama kala ta'ala, domin Allah ya ce allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina, waɗanda mala'iku za su karɓi rayukan suna masu tsarki. To waɗannan yaquluna, mala'ikun za su riƙa cewa da su salamun alaikum, ma'ana yayin ma da za a zo karɓar rayukan su sai an yi musu ne sallama, sallama gare ku. Udkhulu aljannata bima kuntum ta'maluna, kuma za a ce ku shiga aljanna a gobe kiyama kenan saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa.
Ka gani, wanda yake mai tsarkin zuciya tun yayin mutuwa ake masa bishara saboda mai tsarkin zuciyarsa. Fal jannatu, mala ya ce aljanna la yadkhuluha khabisun, kazantacce baya shiganta, mai kazanta bai shiga aljanna. Wala man fihi shay'un min al-khubsi, ko wanda yake da wani nau'i na dauda a zuciya ba zai shiga ba, sai me? Illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da zuciya wankakkiya. Shi yasa kullum a gidan aljanna aminci, aminci shine magana gidan aljanna. Wadkhuluha bi salamin aminina, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidina. Saboda tsarkin da aljanna gidan tsarki ne, gidan aminci ne, kazanta baya shiga aljanna. Saboda haka in mutum ya je lahira yana da dauda, shine sabo, gwargwadon sabansa sai an wanke shi zai shiga aljanna. In ya kai a shigar da shi gidan wuta, a wanke shi da wutar jahannama, Allah ya tsare mu, sai a shigar da shi. Bayan tsawon abin da Allah ya ga dama an wanke, kuma sai a saka shi cikin ruwa wanda yake mai na tsarkake ma'ul haya, sannan ya zamo ya tsarkaka tsaf kuma kafin ya shiga aljanna. Allah ta'ala ya gyara mana zukata. Mala ya ce faslun, mala ya ce fasali, wa qad wasama Allah ta'ala shirka wa zina wal liwat bin najasati wal khubs. Ana ta magana kazanta, ko ba haka ba? Cewa a tsarkake zuciya daga kazanta. To ai ba a gaya mana wace kazanta ake nufi ba. Sai ya ce wa qad wasama Allah, Allah ta'ala ya siffanta, shine wasama subhanahu wa ta'ala ash-shirka, ya siffanta shirka wa zina da zina wal liwad da liwadi bin najasati wal khubs, cewa najasa ne, cewa kazanta ce. Waɗannan munanan ayyuka, cewa najasa ce, cewa kazanta ce. Fi kitabi, a cikin alqur'ani, duna sa'irin zunubi, ragowar zunubai ba faɗa musu irin wannan mummunan sifa ba. Da shirka da zina da luwaɗi su aka sa musu khubus da kuma najas. Allah ya siffanta su a Qur'ani da najasa da kuma khubus, shine kazanta. Amma ragowar zunubai ba faɗa haka ba, ba faɗa musu irin wannan ba, saboda wannan su ne manya-manyan kazantar zunubi. Wa in kanat mustamilatu ala dhalika, duk da cewa ragowar zunubai ma ai kazanta ce. Lakin alladhi waqa fil qur'ani, sai dai abin da ya zo a cikin alqur'ani, qawluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najas. Ana gaya masu imani cewa ku sani fa mushrikai najasa ne saboda shirkarsu. Wa qawluhu fi haqqil lutiyya, Allah ya faɗi ga mutanen garin Annabi Lut alaihi salam wanda suke aikata alfasha. Allah ya ce wa lutan atainahu hukman wa ilma, Annabi Lut mun bashi wato annabta da ilimi. Wa najjaynahu, muka tseratar da shi, min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'is, daga garin da suke aikata khaba'is, mummunan aiki, kazanta. Innahum, su waɗannan mutane, kanu qauma sau'in fasiqina, masu aikata mummunan aiki ne, fasikai, inji Allah. Kaga sai Allah ya siffanta mutanen Annabi Lut da me? Da wato khubs, suna aikata khaba'is, shine aikin da suke aikata na luwaɗi, namiji ya sadu da namiji, wannan mummunan aiki ne. Kuma ka duba yadda Allah ya halakar da su, wanda ba a taɓa halakar da wasu al'umma irin wannan ba, azaba mafi tsanani. To sai Allah ya siffanta cewa su mutane ne masu aikata mummuna, innahum kanu qauma sau'in, kuma ya ce fasiki na fasikai ne saboda mummuna aikin su. Kaga aikin su ya siffanta da mai khaba'is, mummuna aiki. Wa qalat al-lutiyya, mutanen annabi Lut suke gaya wa annabi Lut alaihi salam, akhriju ala lutin min qaryatikum, wai suke gaya wa junansu, ku fitar da wannan annabi Lut kenan daga wannan gari naku, innahum unasun yatatahharun, shi da iyalin, saboda su mutane ne da suke tsarkaka, suna cewa su masu tsarki ne. Kenan su kuma aikin su ne menene kenan? Kazanta ce kenan, tunda annabi Lut ya ce shi ya tsarkaka daga wannan mummuna aiki. Har ma suka yarda mutanen garin suna cewa innahum unasun yatatahharun, su suna cewa su mutane masu tsarkaka daga wannan aiki da suke aikatawa. Mala ya ce fa akarru, sai suka ikirari, suka yarda, ma shirkihim wa kufrihim, tare da cewa suna aikata shirka da kafirci, annahum humul akhabisu al anjas, su ne masu aikata mummunan kazanta aiki, masu najasa. Wa anna lutan, shi kuma annabi Lutu alaihi salam, wa ali da iyalan gidansa, mutahharuna min zalika, an tsarsu, sun tsarkaka daga wannan, bishtinabihim lahu, saboda ba sa aikata abin da mutanen gari suke aikatawa. Wa qala ta'ala fi haqqi zina, Allah ta'ala ya faɗi game da masu aikata laifin zina, ya ce al khabithatu lil khabithina, kazantattun mata na kazantattun mazaje ne, wal khabithuna lil khabithat, kazantattun mazaje na kazantattun mataye ne. Su waye wayannan kazantattu? Su ne masu aikata zina, maza da mata. Sai Allah ya siffanta da ne al khabithatu wal khabithuna, Ƙazantattu da ƙazantattu, maza da mata. Saboda girman laifin ma haka Allah ya siffanta su da shi, cewa su ne wayanda suke ƙazantattu gaba ɗayansu ma, saboda aikata wannan laifi na zina. Fa amma najasa shirki, amma najasa ta shirka, fa hiya nau'ani, iri biyu ce: najasatun mughallaza, najasa mai girma, wa najasatun mukhaffafa, da najasa wacce ke ba ta da girma da yawa. Fal mughallaza, najasa ta shirka mai girma, ita ce ashirkul akbar, babbar shirka, allazi la yaghfiruhu Allah, wanda Allah ya ce ba zai gafarta duk wanda ya mutu yana aikatawa ba. Yace inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kaga Allah ya ce baya gafarta duk wanda ya mutu yana aikata babbar shirka, amma yana gafarta kowa bayan wannan na zanubai. Fa inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, Allah baya yafewa a mutu ana shirka da shi. Wal mukhaffafa, shirka mai sauƙi, wato wacce ke karama, ita ce ashirkul asghar, karamar shirka, shine mai kai sirrin riya, kamar riya ya karama. Ashe akwai babbar riya ma kenan ko? Babbar riya shine wanda mutum ya yarda aikinsa kawai shi ba dan Allah yake ba, shine babbar riya. Ma'ana zai zo yi aiki dama ba dan Allah ba tun asali, kaga wannan riya ce babba. Amma karamar riya ita ce wanda zai zo yana nufin zai aiki dan Allah, amma kuma sai ya shigar da riya ciki. Asalin aikin ya zo yi dan Allah ne, to amma ganin ido sai ya sa ya canja. Kamar wanda zai zo masallaci, wa ake in an zo wa ake bauta a masallaci? Allah. Ya yi alwala zai zo sallah, kowa ya san dan Allah ake zuwa masallaci, amma yana tada kabbara da ido ba ga mutane sai ya canja yanayin sallah ne. Kaga kuma ya so ya samu yardan mutane a ciki. Asalin aikin da ya zo yi dan Allah kuma yanzu ya shigar da mai da riya ciki. To wannan shine yasiru riya. Amma babbar riya ita ce wadda dama asali mutum bai yi dan Allah ba, dama aikin, amma aikin Allah ake wa, amma asalin bai yi dan Allah ba asalinsa. To wannan riya ce babba. Amma yasiru riya ita ce wadda zai zo ya aiki dan Allah kuma sai iso yabo na mutane. Wa tasannu lil makhluq, da nuna tasannu'i shine mutum ya nuna, wato ya nuna yayi aiki dan a gan shi a yabe shi, dan mutane su yaba, ita ce dai riya ai. Wal halifu bihi, da yin rantsuwa da wani Allah. Rantsuwa da wani Allah abin da shirka ce, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka. Haka manzo Allah ya ce duk wanda ya rantse da wani Allah ya aikata shirka. In ka rantse da wani Allah, to amma ba shirka ce babba ba, a'a shirka ce karama. Amma shirka karama tana cikin kaba'irar zunubai, manya manyan zunubai. Rantsuwa da wani Allah, ko wane ne ba a rantsewa da shi sai Allah kadai. Na rantse da Allah, na rantse da wanda ya halicce ni, na rantse da ubangijin Ka'aba, ai duk Allah kenan ko? Amma ba za a rantse da wani ba sai Allah shi kadai. Manzo Allah ya ce duk wanda ya rantse da wani Allah ya aikata ne, ya aikata shirka. To shirka ma tana cikin ƙananan ainihin shirka, abin nan riya, abin nan rantsuwa da wani Allah yana cikin ƙananan ƙaramar shirka. Wa khawfuhu wa raja'uhu, da tsoron wani Allah da kuma raja'in wani Allah, ƙaunar samun rabo a wajen wani Allah cikin abin da Allah kaɗai yake badawa. Duk wannan yana cikin yasiru a shirkul asghar, yana cikin ashirku al asghar. Mala ya ce wa najasatu shirk ainiya, najasa ta shirka wato najasa ce ta aini wadda take dan faruwa a jikin mutum. Wali hada ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala al-mushrika najasan, shi yasa ya ce wa mushrikai najasa ne. Wato an ce najasa ma'ana baki ɗayan su kamar najasa suke. Shirka ce ainiya tana kan mushrikai din, duk mushriki najasa ne shi. An gane ko? Shirka ce ainiya, zahiri tana jikinsa. An gane ko? Shi yasa aka ce najas bi fathil jim wa lam yaqul innamal mushrikuna najis bil kasr, bai ce najis da kasara ba, da fata ya faɗa dan ya nuna najasa ce ainiya tana tare da su. Fa inna najas ainun najasa, domin da fata aka ce najas yana nufin asalin najasa. Wan najis bil kasri, amma in kai kasra huwa al mutanajjis, shine abin da ya kazanta wanda ana iya cire kazantar. Kamar riga an ta zamo najis kenan da kisra, kan ka cire ta kaga ai ita ce kadai najasa ko? To mushriki yana iya cire najasar daga jikinsa? Ai shine asalin sa najasa. Shi yasa da fata tana nufin ainun najasa, amma da kasra abin da ake iya rabuwa da shi. An gane ko? Fasawmu, misali tufafi, idan asabahu bawlun aw khamr najis, idan misali bawali ya taba jikin tufafi ko abin da yake na kazanta kamar giya ko wani abu na najasa, to wal bawl wal khamr najis, kuma da bawali da giya najasa ne. Fa anjasa najasa To mafi girman najasa ashirku, ita ce shirka. Kama annahu azlamu zulm, kuma shirka ita ce mafi girman zalunci. Fa inna najas fil lugha wa shar, abin da ake nufi da najasa a larabci da kuma shari'a, huwa al mustaqzaru, shine abin da yake ana kazantarsa, ana kyamarsa, allazi tutlabu muba'adatuhu, wanda ake so a yi nesa da shi, wal bu'd minhu, a nisance shi, bi aisu la yulmas, ta yadda ba za a taba shi ba, wala yushammu, ba za a sansana shi ba, wala yura, ba za ma a gan shi ba, fadlan an yukhalat wa yulabas, bare kuma ma a cuɗanya da shi, likasarati, saboda tsananin kazantarsa, wa nufrati ittiba'i salima minhu, kuma duk ɗabi'a mai kyau tana gujewa irin wannan najasa. Wa kullama kana alhayyu akmala hayatan, duk yayin da mutum yake raye cikakkiyar rayuwa, wa asaha, yana kuma da lafiya, haya'an, kana ibaduhu lidhalika a'zam. In yana da lafiyar ɗabi'a, to yana gudun duk abin da yake mai kazanta. Kuma mafi girman abin da yake mai kazanta shine shirka. Kenan duk mutumin da yake da ɗabi'a kyakkyawa lafiyayya, to bai kamata ya cuɗanya da shirka ba, domin shirka ita ce mafi girman najasa, wanda in ta shiga zuciya tana ƙazantar da zuciya. Wa nufratuhu minhu aqwa, kuma ana duk mai lafiyar zuciya na gujewa shirka, domin ita tafi girman najasa a cikin dukkan najasa. Wal maqsudu, ma ya ce abin da muke nufi, kar ku manta yana bayani ne game da ƙazantar da ke taba zuciya, take lalata zuciya. Wal maqsudu, abin da ake nufi, anna shirka, ita shirka, lamma kana azlamu zulma ko azlamu zulm, yayin da ya zamo ita ce mafi girman shirka, zalunci, wa aqbahul qaba'ihi, mafi girman abin da yake mummuna, wa ankara al munkarati, mafi girman munkari, kana abghad al ashiya ila Allah, shi yasa Allah baya san shirka. Wa akraha lahu, Allah yana kin shirka, wa ashaddaha maktan ladayhi, kuma ba abin da Allah ya fi kyamata, ya fi ki irin shirka. Wa rattaba alaihi min uqubati dunya, kuma Allah ya hukunta, ya dora uquba tun a duniya ga mai aikata shirka, wal akhirah, da lahira. Uquba a duniya shine ya halatta jinin mushrikin an je jihadi, ya halatta dukiyarsa, ya halatta a ribace shi a mai da shi bayi. Kaga wannan uquba ce a duniya. A lahira kuma ya ce ba zai gafarta wanda ya mutu akan shirka ba. Ma lam yurattibu ala dhanbin siwa, babu wani zunubin da Allah ya masa wannan hukunci kamar shirka. Wa akhbara annahu la yaghfiruhu, Allah ya ba da labari cewa ba zai yafe wanda ya aikata shirka ba. Wa anna ahlahu najas, ya ce duk masu shirka najasa ne su. Wa mana'ahum min qurbani haramihi, ya ce ma kada su shiga haraminsa, shine Makka da Madina. Allah ya haramta wa mushrikai shiga harami. Wa harrama zabaihum wa nakihum, kuma Allah ya haramta in sun yanka a ci yankansu, ya hana auren matansu, saboda me? Kazantar su ta yawa. Shi yasa Allah ya musu wannan hukunci, wato mataki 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 mataki, duk mushrikai. Kaga ya ce a farko a duniya ya halatta jinin su, an je jihadi za a yaƙe su, za a zubar da jinin su, za a ƙwace musu dukiya a ganima in an je jihadi, za a ribace iyalansu, matansu da 'ya'yansu. Wannan ya kowa ce. Sannan banda wannan, a lahira ya ce ba zai gafarta musu ba. Kuma a duniya ya ce su najasa ne, ya ce kar su shiga haraminsa, fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hada. Sannan ya ce in sun yanka kada a ci yankansu. Yace in aure, in akwai matansu, kada a auri matansu su mushrikai. Wa qat al-muwalati bainahum, ya ce mummune su yanke alaka da mushrikai, wa bainal mu'minina, wato mummune su yanke alaka tsakanin mushrikai da su. Wa ja'alahum a'da'an lahum, ya ce mushrikai abokan gabarsa ne subhanahu wataala. Wa li mala'ikati, ya ce abokan gabar mala'ikunsa ne. Wa rusuli, ya ce abokan gaban manzanninsa ne. Wa lil mu'minin, ya ce abokan gaban mummune ne. Wa abaha li ahli tauhidi amwalahum, Allah ya halatta dukiyar mushrikai ga ma'abota tauhidi in an je jihadi kenan. Wa nisa'ahum, da matayensu, abna'ahum, da 'ya'yansu. Wa an yattakhizuhum abidan, Allah ya ce a riƙe su bayi. Duk wannan fa an yi hukunci ne dan me? Kazantar su ta yawa, aka hukunta waɗannan duk hukunci a kansu. Wa hada, ya ce wa hada, wannan, li'anna shirka hadmun li haqqi rububiyya, saboda duk wanda ya aikata shirka to ya tozarta haƙƙin rububiyya, cewa Allah shi ya halicci bayi, shi yake azurta su, shi yake mallake da su. Wa tanaqqusun li azamati ilahiyya, sannan mushriki ya tauye haƙƙin girman ilahiyya, cewa Allah ne abin bauta. Wa su'u dhannin bi rabbil alamin, shirka kuma mummunan zato ne ga ubangijin talikai, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa yu'adhibul munafiqina wal munafiqati. Allah zai azaba ga munafikai maza da munafikai mata, wal mushrikina wal mushrikati, da mushrikai maza da mushrikai mata. Sai ce azzanina billahi zanna sawi, Masu mummunan zato ga Allah. Yace alaihim da'iratu sawi, mummunan zaton su kansu zai koma. Wa ghadiba Allahu alaihim, Allah kuma yayi fushi da su. Wa la'anahum, Allah ya la'ance su. Wa adda lahum jahannama, Allah ya tanada musu azaba a wutar jahannam. Wa sa'at masira, makoma ta muni. Duk wannan saboda kazantar su Allah yake musu wannan hukunci. Falam yujma ala ahadin min ahli alwa'idi, ba taba tarawa wani ba daga cikin masu laifi min alwa'idi na narkon azaba wal uqubati da uquba ma jumi'a ala ahli al-ishraki, wanda aka tara akan masu shirka. Fa innahum, domin masu shirka, zannu bihi dhanna sawi, sun yi mummunan zato ga Allah, hatta ashraku bihi, har suka yi masa shirka, domin sun ce Allah ta'ala ba shine yake da iko ba, ba shi ya cancanta abota masa ba, ba shine yake azurtawa ba, ba shine yake rayawa ba, ba shine kenan. Sun yi zaton mummunan zato ga Allah cewa akwai wanda yake da iko irin ikon Allah, akwai wanda yake da mallakar wannan hakki irin yadda Allah ya mallaka. Kaga wannan su'u dhanni ne billahi, hatta ashraku bi, shi yasa suka yi shirka da Allah. Walau ahsanu bihi dhanna, da sun kyautata wa Allah zato, lawahaduhu haqqa tauhidi, da sun kadaita Allah hakikanin tauhidi. ولهذا dan wannan ne akhbara subhanahu, Allah ya bayar da labari anil mushrikina, cewa mushrikai annahum ma qadaruhu haqqa qadarihi, ba su girmama Allah hakikanin girmama Allah ba. Fi salasati mawadi min kitabi, a gurbi uku Allah ya ce ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su girmama Allah hakikanin girmamawa ba. Wa kaifa yaqdiruhu haqqa qadrihi man ja'ala lahu idlan wa niddan, ya ce ta yaya za a ce mutumin da ya sanya wa Allah kishiya ya girmama Allah hakikanin girmama? Domin ai bai yarda da Allah ya isa ba, shi yasa ma ya ɗauki wani ya jingina wa Allah, ya ce wani ma ya isa irin Allah. Kaga wannan bai girmama Allah hakikanin girmamawa ba. Yace yuhibbu wa yakhafu, ya sanya kishiya ga Allah, yana tsoronsa, yana son, yana ƙaunarsa, wa yarju, yana fata a wajensa, wa yadhillu lahu, yana kaskantar da kai gare shi, wa yakhda lahu, yana kaskantar da kai ga wancan wanda yake ba Allah ba, wa yahrubu min sakati, yana kiyayar fushinsa ba fushin Allah ba, wa yusiru mardati, yana neman yardar wani Allah, yana barin Allah. Duk wanda ya wannan ya munar zato ga Allah. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yattakhizu min dunillahi andadan, wanda yake riƙa kishiyoyi tare da Allah, yuhibbunahum ka hubbillah, yana ƙaunar su irin yadda yake ƙauna Allah. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa ja'ala dhulumati wan nur, ya halicci haske da duhu, ko ya halicci duhu da haske. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, amma kafirai sai suke daidaita Ubangiji da wani abin bauta ba shi ba, suka ɗauki wani suka ce shi ma irin Allah ne, shi ma ya cancanci bauta, shi ma yana da iko irin na Allah, shi ma yana da kaza. Ka gani, alhali Allah ne ya halicci sammai da kasai, ya halicci ainihin duhu da haske, amma mushrikai ba su girmama Allah hakikanin girmamawa ba, suke cewa ga wani ma yana da iko irin na Allah, suna bauta masa. Ai yaj'aluna lahu idlan, suna sanya wa Allah wato abin nan daidai, wato kini ko kishi ya fil ibadati, a ibada, wal mahabbati da ƙauna, wa ta'zimi da girmamawa. Wannan shine kazantar da malam yake faɗa a baya, wanda yake zuciyar da ta lalace irin wannan kazantar ne a cikinta. Shirka, riya, saban Allah iri-iri. Ya ambaci wasu ne daga cikin munanan, amma dukkan saban Allah dauɗa ne wanda yake lalata zuciya. Zuciya mai lafiya, wankakkiya, mai tsarki ita ce wanda babu sabo a cikinta. Malai ce faslun, ya ce fasali, wa amma najasatu dhunubi wal ma'asi. Bayan ya ambaci wancan manya-manyan wato sabo da yake sanya kazantar zuciya, sai ya ce zai ambaci ƙanana, su ma in sun taru suna ɓata zuciya. Sai dai lokaci ya za mu dakata a nan insha Allah ta'ala. A darasi na gaba sai mu tashi a wannan fasali. Abinda makaranta daidai Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi, abin da muka yi tambaya shi Allah ya mana afuwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.